Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda sam Fahrin ba ta fuskantar kalaman Ya Dikko, hasali ma ita tuni ta tafi zuwa wata duniyar tunaninta. Tunaninta ya fara karkata a kan tambaya ɗaya, anya kuwa Barista Benja ba musulmi ba ne? Me ya sa duk wasu ɗabi'un shi suke kama da musulmin ƙwarai ko kuma irin manyan malaman da suke shura a kan kyawawan halaye? Lumshe idanunta ta yi tana mai jin daɗin zurfafa tunaninta a kan Barista Benja. Cikin tsananin fusata Cekas ya dubi yaran shi da idanun shi da suke wani irin ja, ya ce, ya zama dole ku nemo min su ko a ina suke, da su da wanda ya sa su sato ta, duk ba zan ƙyale su ba. Babu wani wanda ya isa na yi tarayya da shi a kan ƙaunata ta farko a duniya. Ban sani ba so ne ya sa aka yi mata hakan ko kuwa wata manufa ce ta daban. To ko ma dai meye, ina so a nemo min su cikin gaggawa. Sai kuma ya ɗan yi ƙasa da muryarsa ya ce, yanzu na shirya zan shiga rayuwarta, zan jure duk wata wahala, zan ajiye matsayina, yanzun lokacin soyayya ne. Hannunsa ya haɗe waje ɗaya suka yi wata ƙara, kana ya juya ya bar su cike da tsananin mamakinsa. Hankalin Ummi a matuƙar tashe yake, neman mafita kawai take, idanunta sun rufe. Tana tunanin ko ma waye ya shigo rayuwar su Farin da rigarta, tabbas ba ƙaramin ƙwararre ba ne, kuma sai da ya san komai a kanta. Amma abin da mamaki a ce an san abin da take shiryawa a cikin gidan, wanda kuma babu wanda ya san da hakan face Farin ɗin. To ko dai Farin ce take son yin wasa da hankalinta? Kai, anya kuwa? Tunanin Farin ya kai nan? Zama ta yi gefen gadonta tare da ƙara kara wayarta a kunne bayan ta fara ringing. Dr. Hisham da ke zaune cikin ofis ɗin Barista Benja ya ɗaga wayar da sauri. Samun kansa ya yi da tsaida tunaninsa a kan wayar da Hisham ɗin ke yi, abin da bai taɓa yi ba tsawon rayuwarsa. In dai abu bai shafe shi ba, ba ya saka kansa a ciki. Shafar ma irin ta aiki, amma sai ga shi a wannan karon al'amarin ya sauya. Sai dai ya yi la'akari ne da rashin gaskiyar da ya kula Hisham ɗin na yi, kamar da wani abu da yake aikatawa na rashin gaskiya. Barista Benja yana da saurin fahimtar mai laifi, ko don hakan ya zama daga cikin aikin shi ne. Dalilin da ya sa kenan Dr. Hisham bai cika sakewa a gaban shi ba in dai zai yi irin waɗannan wayoyin. Yanzun ma kasa tashi ya yi don gudun kar ya kama kanshi, duk da ya lura hankalin Benja ɗin sam ba ya kan shi. A nasa ganin kenan. Daga can ɓangaren Ummi kuwa, cikin ɗan ɗaga murya ta ce, Dr. Hisham, maza ka zo, akwai matsala, ina buƙatar ganinka. Kuma ka zo tare da wannan allurar. Ina ga lokaci ya yi da za mu fara gabatar da aikinmu na gaba. Dr. Hisham ya ce, daga cikinsu wa za a fara yi wa, Farin ɗin ko Abba? Amsar da ta ba shi ta yi daidai da zubewar farantan da Salma ta zo nuna mata, wanda ta ce su siyo mata su a kasuwa. Tsananin ruɗewa ya hana ta matsawa daga bakin ƙofar har sai da Ummin ta fito ta same ta a nan. Me kake yi haka? Dakta, akwai wani abu da ba daidai ba da kake aikatawa? Maganar Barista Benja ta dira a tsakiyar kunnuwansa, wanda kuma bayan diriricewa da ya yi har da ɗimbin mamaki ma a kan yadda har Benja ɗin ke son fuskantar wani abu cikin ayyukan da yake shiryawa. Bayan ya riga da ya san cewa shi ba mai shiga hurumin da ba nashi ba ne. Kawar da maganar ya yi ta hanyar duban ƙofar ofis ɗin da James yake shigowa. Wani irin duba Ummi take mata, tamkar wadda za ta hango hanjin cikinta. Wani irin ruwa ne ya taru cikin idanun Salma, jikinta da zuciyarta kuwa babu inda baya rawa. Ta yi matuƙar girgiza da jin abin da Ummin take shirin aikatawa. Idan kuwa haka ne, ba za ta taɓa bari hakan ta faru ba. Juyawa ta yi cikin sauri za ta bar gurin, sai dai ina, ta makaro, don tuni Ummin ta ankara da hakan har ta yi saurin shan gabanta. Cikin wani irin rikitaccen kallo ta ce, Salma, Kina tunanin za ki ji sirrina a banza ne? Kina tunanin zan bar ki ki ci bulus? To lallai kuwa zuciyarki ta gaya miki ƙarya, domin jin sirrin Nadiya daidai yake da zuwan mala'ikan ɗaukar rai. Ba yabo ba fallasa suka gaisa da James ɗin wanda kwata-kwata ba sa jituwa. Ko meye dalili? Mai da hankalinsa ya yi kan aikinsa, sai dai kuma hakan da Dr. Hisham ya yi shi ya kuma tabbatar masa da zargin da yake yi masa. Ji ya yi yana son sanin ko meye hakan, kuma yana ji kamar abin ya shafi rayuwarsa. Duk da ya san cewa hakan abu mai wuya ne. Abu mai wuya a ce Dr. Hisham zai cutar da shi. James ne ya matsa inda yake da nashi ƙorafin, wanda shi kuma Benja ɗin sam bai ma ɗaga kai ya kalle shi ba. Da ya gaji da hayaniyarsa ne ya ce, in dai saboda wannan muƙamin fasto ɗin ne, to na bar maka. Ka je duk abin da ni na kasa kai ka yi. Ya faɗa hankalinsa kwance ba tare da ya daina abin da yake yi ba. Kallo James ɗin ya bi shi da shi yana jin takaicin abin da Benja ɗin yake yi har cikin ransa. Ji yake yi da shi ne ya samu damar da ya samu, ai da ba zai taɓa sakewa ya yi wasa da ita ba. Amma dai ba zai gaji ba, zai ci gaba da lallaɓa shi har zuwa wani lokaci. Yayin da shi kuma Dr. Hisham ya yi amfani da wannan damar ya fece. Cikin ƙanƙanin lokaci Dr. Hisham ya ƙaraso gidan, bai shiga kowane ɓangare ba, kai tsaye ɓangaren Ummi ya nufa. A daidai lokacin Salma take sake ƙoƙarin guduwa daga dabaibayin da Ummin ta yi mata. A razane ta dakata tana mai duban wanda ya tare mata hanya a karo na biyu. Da ido Ummi ta yi wa Dr. Hisham magana. Hannun Salma ya damƙa kafin Salma ta yi wani yunƙuri, tuni ya soka mata allurar da tuni ya riga ya haɗa ta tun daga mota. Daga nan ta tafi lu Ummi ta yi saurin taro ta. Da taimakon Dr. Hisham suka kai ta wani ɗaki da ke can ƙarshen falon. Duban juna suka yi kana ta ce, "Dakta, aikinka na kyau, ni kuma zan yi sauran aikin. Ka ga daga nan ƙofa ta buɗe mana. Na fara jiyo ƙamshin nasara." Wannan matakin shi ne mataki na farko kuma ƙaddara ta farko da za ta yi wa Farin tsiye cikin rayuwarta. Tun tana zuba idon shigowar Salma har ta fara ƙosawa. Lokaci-lokaci takan ɗan duban hanyar ƙofar falon Yadikko. Kamar Yadikko ta san abin da ke ranta kenan. Ta ce, "Farere, ko wannan uwar son jikin kwanciya ta je ta yi? Kwanciya ta je ta yi ne?" Tura baki Farin ta yi tare da cewa, "Gaskiya ni dai Yadikko ki daina ce min farere, sai ka ce wata fara." Ta faɗa tana mai ci gaba da zuba wa hanyar idanunta. Sai kuma gabanta da yake ta faɗuwa, wanda sanadin kenan da ta ji hankalinta ya kuma tashi. Yadikko ta ce, "Yo ɗan ƙaniyarki ba sunanki ba ne? Kuma ni duk abin da na yi niyyar faɗa sai na faɗa, sai dai mutum kar ya amsa." A halin yanzu dai hankalin Farin ya kai ƙololuwar tashi, don haka ba ta fuskantar komai a duk zantukan da Yadikko ke mata. Tashi ta yi tana cewa, "Ni dai bari na duba Salma, ba na jin lafiya ce ta zaunar da ita." Tana mai ƙarasa zancen a zuciyarta da cewa duk abin da ya haɗa da Ummi to tabbas babu alkhairi a cikinsa. Ita dai Yadikko ci gaba ta yi da murza goronta hankali kwance. Tsaye yake jikin danƙarerriyar motar shi ƙirar BMW. Jikin shi sanye da manyan kaya wanda suka haɗu suka lulluɓe ainihin shi, suka fidda zahirin shi na cikakken Kanuri. Ya yi kyau matuƙa tunda ba wai sabawa ya yi da shigar ba, amma ya riga da ya sa wa ranshi zai yi duk wani abu da zai samo masa soyayyar Farin. Da ƙarfin shi ya zo da kuma ƙwarin gwiwar da yake fatan ko dai bai samu kulawa farat ta ɗaya daga gurin Farin ba, to tabbas zai samu daga gurin iyayenta. Domin shigarsa ita za ta siyo masa mutuncin da yake nema. Haɗuwar shi da Daɗin sama shi ya tabbatar masa da haka, don bai zo gidan ba sai da ya fara neman iso daga gurin su Abbo. Su kuma suka ba shi dama saboda kamalar da suka gani a tare da Chekas ɗin. Kicibis ta yi da ya Muhsin, don haka ta raɓe don ba shi hanya ya wuce, amma sai ta ji yana cewa, "Yawwa, dama ke zan kira, ki je farfajiya kina da baƙo." Yana gama faɗa mata ya shige falon Yadikko, yayin da ita kuma ta bi shi da kallon mamakin abin da ya ce. Jiki a sanyaye ta ci gaba da tafiya tun da ya hango ta ya kafe ta da mayun idanunsa tamkar zai cinye ta. Ashe hoto rage mata kaso mafi yawa ya yi daga cikin tsantsar kyawun da Allah ya ba ta.
Tafiyarta mai cike da nutsuwa yake bi da kallo yana auna yawan adadin ƙaunar da take ƙara narkewa cikin zuciyarsa. Ganin tana neman wuce shi ne ya sa ya yi saurin shan gabanta, kana ya haɗe hannayensa biyu tare da karyar da kai kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Haba Farin, ko kin san wucewar da kike ƙoƙarin yi daidai yake da wucewa da numfashina?" Hakan da ya faɗa sai ya ja hankalinta har ta kai ga duban fuskar shi da ke yalwace da fara'ar da yake ta ƙoƙarin kawowa kan fuskar tashi saboda rashin sabo. "Kai ɗin waye? Me kake nema a wajena?" "Ni masoyi ne kuma soyayya nake nema a wajenki." Ya ba ta amsa kai tsaye kuma hankali kwance. Ɗan yatsuna fuska ta yi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri, ba za ka samu wannan daga gare ni ba. Na gode da soyayyarka gare ni." Ba ta jira abin da zai ce ba, ta yi saurin zagaye shi ta bar wajen har da ɗan gudunta don kar ma ya nemi ƙara tsaida ita. Abin da ya yi da Binta ya yi da wani irin kallo na tsananin ƙauna tare da ɗaukar alwashi. "Farin, idan ba ki so ni ta sigar da na zo miki ba, to tabbas za ki so ni ta ainihina. Za ki san ko ni waye kuma dole ki so ni." Ya faɗa yana mai shigewa motarsa. Duk taku ɗaya idan za ta yi tana yin sa ne tare da bugawar zuciyarta. Jikinta kamar an zare mata laka. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar falon Ummi, shiru falon babu kowa sai ƙarar fanka da AC da ke tashi a hankali. Ɗakinsu ta nufa gadan-gadan tana mai jin tsinkewar zuciyarta na ƙaruwa. Tana gab da shiga ta ji alamun taku daga bayanta. Ido biyu suka yi da Ummi wadda take wa Farin ɗin kallon kin shigo hannu. Cikin rawar murya da fargaba Farin ta ce, "Ummi, sannu da gida." Murmushi ta yi Ummin tare da cewa, "Yauwa auta." Farin duk sai ta ji ba ta yarda da irin kallon da Ummi ke mata ba. Ga wani irin murmushi da ke blushing kan fuskarta. Don haka sai ta ɗan gyara tsayuwarta kana ta ce, "Zan kira Salma ne, Yadikko ce take kiranta." Da gira Ummi ta yi mata nuni da za ta iya tafiya. Kamar jira take kuwa da sauri ta faɗa ɗakin tana kuma fatan samun Salma cikin ƙoshin lafiya. Turus ta yi ganin Salman kwance tana ta sharar barci cikin kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙarasawa ta ɗan taɓa goshinta da ƙirjinta. Ta tabbatar lafiya babu wata matsala. Kana ta kuma sauke wata ajiya. Tashi ta yi ta faɗa toilet tana mai jin ɗan relief a ranta da zuciyarta. Sai da Ummi ta ga shigewarta ɗakin kana ta saki dariya tana cewa, "Auta, kin kusa zuwa hannu. Wannan ma yana daga cikin ƙaddarorinki, don haka sai ki shirya wa karɓar ta hannu bibbiyu." Daga haka ta fice daga sashin hankalinta kwance. Cikin gaggawa ta gama shiryawa tana yi tana duban Salma da har yanzu ba ta tashi ba. Kai ita idan ma ba gizo idanunta suka yi mata ba, sai ta ce ko irin juyin nan na cikin bacci ba ta ga Salma ta yi ba. Cikin saƙar zuci ta gama shirinta a lokacin ƙarfe 2 na rana. Kasancewar ba sallah za ta yi ba sai kawai ta fita daga ɗakin don zuwa aiken da Dada za ta yi musu su biyun. Ba ta yi ƙoƙarin tayar da Salman ba ganin duk tare suke, ita ma ba sallar take ba. Duban da Dada ta yi kana ta ce, "Ina Salma ɗin take?" "Dada, bacci take tun ɗazun wallahi. Ni kuma ba zan iya tada ta ba." Farin ta ba wa Dada amsa wanda hakan kawai take jin kamar ba daidai ta ba da amsar ba. Miƙa mata saƙon Dada ta yi ta ce, "Sai ki sauri ki dawo, kar ki kai yamma. Ki je babana Lado zai kai ki." Ɗan tura baki ta yi kana ta ce, "Gaskiya ni dai a Napep zan je." Cikin tsira mata idanu Dada ta ce, "Ba za ki a motar haya ba, za ki a motar haya ba. Har kin manta da abin da ya faru ko Farin?" Girgiza kai ta yi kafin ta juya ta fita daga ɗakin gaba ɗaya. Babana Lado yana sauke ta a harabar asibitin da su Dr. Hisham, kai tsaye ta nufi ɓangaren masu haihuwa inda a nan za ta kai saƙon Zamzam ɗin da aka yi tofin naƙuda wa Anty Bishira. Faccalar yayarta Anty Batul da Anty Batul ɗin ta fara cin karo. Da sauri antin ta tari Farin ɗin tana cewa, "Ai ina ga ma yanzun ta sauka, amma bari mu ba wa nurse ɗin can ta ba ta don shi ma babban taimako ne." Zama Farin ɗin ta cike da tausayin Bishirar, zaman ne ya soma gundurarta, don haka ta miƙe ta fita reception don ta ɗan miƙe ƙafafunta ta kuma shaƙi iskar Subhana. Daddaɗan turarensa wanda ta fara haddace shi cikin ƙofofin hancinta shi ta fara shaƙowa. Yadda zuciyarta ta fara bugawa da sauri da sauri shi ne ya ba ta tabbacin shi ɗin ne ba wai ƙamshin ba ne. Lumshe fararen idanunta ta yi kafin ta buɗe su fes a kan hanyar da take sa ran ɓullowar shi ta nan.
Cike da wata iriyar izza da wani taku tamkar ɗawisun da ke tafiya kan gajimare, ya fara ketowa cikin reception ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci kallo ya koma kansa. Idan ba cikakken sani ka wa Barista Benja ba, to tabbas za ka iya saka shi cikin sahun kimtsatsu kuma nagartattun musulmai masu cike da tsantsar tsoron Allah. Kallon shi take yi har ba ta son ɗauke idanunta daga kan shi, hango shi kawai take yi cikin kamalantacciyar shiga ta alfarma a sahun gaba a matsayin limami ko kuma wani shahararren malamin da ya yi fice a fannin ilimin addini. Har ba ta san sanda wani ƙawataccen murmushi ya shiga blushing kan kyakkyawar fuskarta ba. Tana jin daɗin kallon shi tare da daddaɗan tunanin da take yi wanda ba ta ankara ba sai waigawa ta yi ta ga har ya wuce. Babu abin da ta kuma hangowa daga ƙawatacciyar fuskar shi sai dai ƙeyar shi wadda baƙin gashi ke kwance yala-yala tamkar ɗan asalin ƙasar Larabawa. Sai abin ya ba ta dariya. Yanayin shirmenta da abin da take saƙawa duk shi ya sa ta darawa, wanda kuma har cikin zuciyarta tana jin ba shirme ba ne. Tana fatan wata rana burinta ya cika hakan ta faru. Zuciyar tata ce to daga wannan fa ta ce to daga wannan fa sai me? Samun kanta ta yi da rufe idanunta da tafukan hannayenta tana jin kunyar shirmar amsar da ta ba wa zuciyarta. Tashi ta cike da wani irin farin ciki wanda sam bata san daga inda ta samo shi ba. Komawa ta yi ɓangaren da su Anty Batul suke, a nan ta samu Anty Bishira ma ta sauka. Don haka kawai sai ta fita suka juya gida ita da Malam na Lado. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.